Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, yanzu ko za mu ci gaba. A hankali Galadima ya janyo Gidaɗo zuwa bakin gaba domin yadda ya sha ruwa kamar ya mutu. A hankali ya kwantar da shi, shi ma kwanciya yana tare kafin ya kalli Gidaɗo. A hankali ya miƙe, duk da jikin girma ne da shi, haka ya yi ta matse cikin shi yana aman ruwa da kuma jini. Ka tashi, ka tashi domin gaskiya ta rayu, ko da za mu rasa rayukanmu ba za mu taɓa gudu ga abokan gaba ba. Tashi Sarki Husaini, masarautar Gobir tana ci da wuta, kar ka sake wutar ta cinye abin da kake so. Anum tana hannun maƙiyanka, ita ce makami mai linzami da ta rage maka a yanzu, ita take da ikon tafiyar da komai. Ya jima a kan shi kafin ya fara tari yana amai. Buɗe idanunsa yayi yana miƙa hannu. Dariya Lami yake mishi tare da miƙa masa hannu. Sai kuma ya mai da hannun shi hankali yana kallon hannun. Ka tashi, Ammi da Baffam suna jiranka, ita ma tana can tana jiranka. Zan tafi, ba na son na makara ne, shi yasa. Har ya juya zai tafi, ya ɗan juya kaɗan sannan ya ce da shi, na gode da bani damar haka da kuma haƙuri da kai da ni. Ina maka fatan alkhairi. A hankali ya ci gaba da tafiya a cikin wani haske har ya daina ganinsa. A firgice ya farka, kallon Galadima yake yi wanda yake kwanci. A hankali ya kai hannu zai cire kibiyar, ya ji gurnanin zakin su. Cire hannunsa ya yi, tagwai ya cire kibiyar da bakin shi. Kallon biyu na yayi yana tsaye, shi ma tashi yayi ya nufi wurin su, na zubewa suka yi suna gurnani. Dawowa ya ɗauki Galadima ya saba shi a kafaɗar shi suka nufi masarautar. Kar ka bar kowa da rai, kar ka yi irin kuskuren da muka saka Lami da yayi na kan kin kashe kowa. Ka bayyana a matsayin shugabansu. Haka yake ta nanata mishi kalma ɗaya har ya isa jikin masarautar. Buga ƙofar yayi aka ki buɗewa. Ƙara riƙe Galadima yayi cikin wani irin fushi da fusata yadda ki ƙofar da ƙafar shi. Wani irin faɗuwa ƙofar ta yi tare da karyewa. A hankali ya shiga ƙofar birnin yana kallon yadda aka zuba masu tsaro. Sauke Galadima ya sannan ya kalli yadda suka yi kan shi. Idan kuka sake na yi amfani da iyawata, matanku da yaranku ne za su zama marayu da zawarawa. Idan kuka yi mubaya'a zan ba ku ‘yanci, ni Husaini Muhammad Bello. Kamar jira ake yi ya ida faɗar sunan shi, masarautar ta ɗauki sabon guda tare da buge-buge kamar yadda aka yi a zuwan Lamido. A hankali suka yi ta zubewa akan gwiwarsu suna ba da haɗin kai. Gudar me nake ji ne? Ciro mai tambayi Waziri. Gudar kasancewar Barkindo ya zama sarki na gaba. Kana tunanin haka? Bai kai ga rufe baki ba, dakaru biyu suka shigo fadar. Yarima Gida ya dawo, zumbur suka miƙe tsaye suna kallon juna. Kenan gudar nan washi suke yi wa lale maraba? Hakan na nufin jinin Bello ne za su riƙe masarautar nan kenan. Murmushi Zakariya yayi sannan ya kalle su ya ce, kowa ya koma gidan shi kafin rana ta fito. Hakan kuwa ya faru, kafin Gidaɗo ya iso masarautar kowa ya kama gaban shi. A can kuwa Bingel da Barkindo sun juya wa Anum tunani da niyyar da duniyarta. Domin baki ɗaya sai da suka bata labarin cewa ai Gidaɗa ne ya kashe Lamido saboda yana son ta. Sannan kuma yana son ya gaji sarautar. Shi yasa ya nemo magani ya yi baki, da ƙyar suka dakatar da ita a dara. Domin burkice musu ta yi tana son ganin Lamido. Idan muka barki wallahi kashe ki zai yi akan mulki, domin idan ya san ba za ki yarda da shi ba to abin da zai yi kenan. Ke baki da buri ne akan cikin jikinki? Kallon su take yi domin bata yarda Lamido zai mutu ba. Kun zata zai mutu ne haka? Ina ji a jikina bai mutu ba, yana nan a raye, kuma duk inda ya je zai dawo gare ni. Da yadda suka so mata bayanin mutuwar Lamido ta ƙi yarda akan ya mutu. Sai da aka yi sallar asuba lokacin labari ya karaɗe ko ina, sannan alƙali da liman da baffam da Allah ya hana shi magana suka shiga kan gawar Hassan. A lokacin Gidaɗa ya shigo, ajiyar zuciya baffam ya sauke tare da kallon Gidaɗo. Suturar mutane biyu za a yi gagawar Galadima shi ma. Ta mutane uku ne Gidaɗo, Hadiza mata mutu. Jijiyar jikin shi ne ya mimmiƙe a gaban goshinsa da ilahirin jikinsa. Ina da wasu bayi za su kula da ita. Shigowar Waziri da Ciroma suna kuka ya sa baffam kallon su, sai lokacin hawaye ya samu damar zubo mishi. Yana kallon lokacin da suka yi ta saran Lamido, hakan ya sa shi ya ja da baya. Fita Gidaɗo ya koma cikin gidan tare da nufar sashen Ammi, ya same ta da mutane har ciki kuwa har da Bingel. Sannan ya nufi sashensa. Zamzam da turare.
Ya ɗauko tare da likafani. Su ya siya ma kanshi lokacin da malamin su ta tafi umara. Ya dawo, saƙo aka kawo mishi, ashe wa Hassan ya saya wa bai sani ba. Sai da ya fito ko ɗigon ƙwalla babu a ran shi, zuciyar shi zafi take yi masa. A lokacin ya kai har an rasa yadda za a yi da Lamido saboda raunin jikin shi. Shi ya kwaɓe tare da zama ya wanke ɗan uwansa tas, sannan aka ɗago shi aka shirya shi. Ban taɓa kawowa da kaina zan shirya ka ba Hassan. Na zata kai zaka shirya jana'iza ta. Ashe ni ne zan shirya taka. Kafin yau na zata ni zan mutu, amma yau da na ganni nake shirya gawarka na yarda da cewa cuta ba mutuwa ba ce. Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare ka ɗan uwana. Sannan ya miƙe ya kalle su kafin ya ci. Bari na gyara jikina. Fita yayi daidai lokacin da Barkindo ya rako Ano. Ɗauke kai yayi kamar bai ganta ba. La ka ga Hamma Lamido, ta nuna wa Barkindo Gidaɗo. Daga kan shi yayi ya zuba a bayan Gidaɗo, gaban shi ne yanke ya faɗi. Kafin yayi magana Anum ta biyo bayan Gidaɗo da gudu tana riƙe hannun shi. Dama na san baka mutu ba, da aka ce min Gidaɗo ne ya kashe ka saboda mulki da kuma ni. Na ce musu ƙarya ne, kai jarumi ne, ba za ka mutu a hannun Gidaɗo ba, domin kana son shi ba za ka bari ya kashe ka ba. Juyawa yayi tare da sunkuyar da kanshi. Ki yi haƙuri Ammi, tana ciki. Ja da baya ta yi tare da rufe bakinta. Ina Lami da yake? Bai ba ta amsa ba, ya shiga abin shi. Da sauri ta juya wurin Barkindo da yake jin kamar ya sake fitsari a wandonsa don tsoro, irin kallon da Gidaɗo ya mishi. Kamar Lamiɗa ne ya yi mishi wannan kallon haka yake ji. A razane ya raka ta har ƙofar Ammi ta shiga, daidai lokacin Innayo ta fito daga ɗakinta da ake suturar gawar Hadiza. Inayo, ina Lamido? Cikin ƙarfin zuciya Inayo ta ce mata, ki shiga wurin Ammi. A hankali take ratsa mutane tana shiga ta kalli Ammi da Bintu. Ammi, ina Lamido yake? Sun kashe shi, in ji Bintu. Dariya ta kama yi tana ciya, ba fa zai mutu ba, na san ba zai taɓa mutuwa ya bar ni ba. Shigowar Bafam da wasu maza da aka fita da gawar Hadiza, sannan aka kai babban zauren gida. Ka yi haƙuri, ta faɗa tana ɗaure mishi ciwon shi, sannan ya ɗauki kayan shi ya saka. Kin jima da sanin mahaifinki yana cutar ai. Me yasa baki gaya wa Lamiɗa ba? Sannan a ranar kin san abin zai faru, kika zo kina gaya min na yi haƙuri. Haima, na san mahaifinki ya jima yana abin da ya ga dama. Idan ke ce, wani hukunci zaki yanke masa? Yana faɗar haka ya saka alkyabbarsa ya fita. Kuka ta zauna tana yi, ko da ya fito hango Innayo yayi tana riƙe da Anu. Bintu ta fito da Ammi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa khalifni khairan minha. Wayyo Allah na mijina. Wayyo Allah, ku dawo min da mijina, na haɗa ku da girman Allah. Don Allah, wayyo Allah, Innayo, ki ce su dawo min da shi, wallahi bai mutu ba, ni na san bai mutu ba. Rintsa idanun shi yayi yana jin kamar ana caccaka mishi kibiya a saman ƙirjin shi. Cikin guzari irin ta sadokan maza ya nufi inda gawar ɗan uwan shi take, ya ɗauka tare da taimakon wasu daga cikin manyan fadawo fadar aka fitar da gawan daga cikin gida. Ƙwace riƙon da jakadiya ta yi mata ta yi, ta nufe su da bala'in gudu cikin ihu da ƙaramin hauka ta ce, "Ina son ka, ina son ka, ina son ka mijina, wallahi ni ma mutuwa zan yi idan baka tashi ba." Ganin ana ƙoƙarin riƙe ta, da gudu ta kuma shan gabansu tare da kifa mushi mari. Ina ka tafi aka kashe mun shi? Me na yi maka da muka cancanci wannan kyautar ta mutuwa? A daidai lokacin da nake shirin gaya mishi na shirya zama da samun soyayyar gaskiya, amma kuma sai gashi na rasa shi, ta faɗa da ƙarfi. Bai ɗago ya kalle ta ba, don ya san dole ta yi haka, fiye ma da hakan ya zata. Ya san dole ta yi kewar shi kamar yadda shi ma yake kewarsa a ransa. Ka kashe shi ne domin ka samu lafiya ko? Ka kashe shi ne ka mallake kowa da komai ko? Ka kashe shi ne domin kar ɗaya daga cikinmu ta haifa mishi wanda zai riƙe mulkin ko? Ka kashe shi ne kawai don ka mallaki masarautar Gobir? Gaya mini dalilin da ya sa ka kashe shi. Ta yi magana da mugun ƙarfi, wanda ya hakan ya haifar da wata irin amsa kuwa. Sarawar da kanta yi ya sa ta ja da baya za ta faɗi. Shehu ya maza ya amshi inda yake riƙe da makaran. Bayi mata ne suka nemi riƙe ta. Cikin tsawa ta ce masu, "Kar ku taɓa ni, ba wanda ya isa ya fitar min da gawar mijina." Ɗago kai yayi tare da kallon Waziri da Liman. Gyaɗa mishi kai da suka yi, da sauri ya nufe ta, aikuwa ta kuma haukacewa tana cewa, "Wallahi ka taɓa ni sai na kashe ka." Da sauri ina yau ta isa wurin shi tare da cewa, "Allah ya taimaki Yarima, Fulani tana ɗauke da juna biyu. Bayan haka da alamu yana neman fita, domin ga alama nan a inda take tsaye." Ta faɗi hakan cikin ƙasƙantar da kai. Da wani irin sauri ya ɗago kai yana kallonta, jini ke zuba a tsakanin ƙafafunta. Lashe bakinsa ya tare da gyaɗa kai ya nufe ta.
Wallahi ka taɓa ni sai na kashe ka. Kafin ta yi wani yunƙuri ya samu nasarar cafke ta, wani irin ihu take tana fusge-fusge, ya juya tare da cewa a fita da gawar. Sannan ya ɗauke ta tana ihu da fusge-fusge, haka ya wuce da ita ɗakin mahaifiyarsu. Sannan ya dube ta cikin kulawa ya ce mata, "Inayo, Ammi, a kula da abin jikinta, kar na rasa shi kamar yadda na rasa ɗan uwana." Ƙarya kake, kashe man shi kai, kuma wallahi sai Allah ya saka mun, ya bi mun kadin zaluncin da kai mun. Kuma tun wuri ka ajiye tunanin mulkin nan da kai, gwara Barkindo, dan shi yana son mijina, ta faɗa tana wani irin jan numfashi sama-sama. Fita ya bai kuma bi ta kanta ba, yana fita waje ya samu shi ake jira, don haka aka sallaci gawarwakin aka kai su makwancinsu na gaskiya da yake cikin masarautar. Ko da aka idar da sallah, shi ne a sawun gaba wurin ɗaukar gawar ɗan uwan shi, Bafam a gefen shi, Barkindo a bayan shi, Wazira a kusa da Barkindo, sauran gawarwakin jama'a suka ɗauka. Husaini kallon gefen shi yayi, Lamiɗo ne sanye da farar alkyabba, ya ce, "Ka san me, ka zo mu je." Ganin ya tsaya cak ya sa Baffa mai taɓa shi kamar mai mafarki ya ci gaba da tafiya. "Husaini, ka zo mu je mu hau doki, zan koya maka harbi da kibiya. Ga sarkin yaƙi can yana jiran mu." Wannan tun suna yara suka yi wannan abin, shine abin da yake masa gizo kamar Lamiɗa ne a tare da shi. Haka aka isa makabarta aka yi komai, kusan shi da Baffan suka yi komai, sai a lokacin Baffa mai fashi da wani irin kuka, riƙe hannun shi Gidaɗo, Barkin da ya zo ya riƙe shi suka tafi. Shi kuma Gidaɗo ya tsaya a gaban kabarin Lamiɗo Hassan. Bayan an watse ya rage daga shi sai kabarin. "Ban yi maka alkawarin komai ba nan kusa ba, amma na maka alkawarin kowanne ɗigo na jininka sai an biya shi da jinin abu mai tsada. Ban ce zan rama kafin faɗuwar rana ba, sai dai zan rama kafin wayewar gari. Wannan shine alkawarina, na rantse da wanda rayuwata da mutuwata take hannun shi, ba za ka cika kwanaki 40 ba sai ka gamsa an rama maka komai." A hankali ya juya tare da barin makabartar, yana tafiya hancin shi yana ɗagar da jini. Ya ɓata kayan jikin shi, haka yake ɗaga kai yana tafiya. A hanya ya tarar da Waziri. "Sannu Gidaɗo, yanzu ya za mu yi da batun naɗa sabon sarki?" Abin mamaki goge hancinsa ya tare da cewa, "Yaya, ai kai ne waziri, me zan yi ni a yanzu? Ai duk abin da ka yi yaya daidai ne. Ka san ban zauna a cikin gidan sarautar nan ba, balle na san tsarin ku. Kawai duk abin da ya daidai ka yanke, ni ma ya yi mani. Allah sarki Lamiɗo ƙanina, har ya mutu baya yarda ya ce min yaya, sai dai ya kira ni babansa. Ayya sai haƙuri, shi sunan shi Hassan, ni kuma sunana Husaini. Ta yiwu yana maka kallon wani na jikin Baffam ne kuma mai amana da gaskiya." "Haka ne kam, an yi bincike akan waɗanda suka kashe su, domin wallahi ba zan taɓa yafewa ba," in ji Waziri. "Yaya, ai mun yafe ni da Baffam da aminmu, babu komai wallahi, mu mun riga mun yafe jinin Hassan." "Kun yafe kamar yaya?" Waziri ya tambaya cikin matsanancin mamaki. "To bincike zai dawo da shi ne idan an yi? Allah ya gani ba na son mulki. Idan na gama kwanaki 40 zan koma Sudan, a can nake da zama. Allah ya baku haƙuri ga baki ɗaya." "A ina? Wallahi ba za ka koma ko ina ba, ina ganin sabon sarkin Gobir a tare da kai." "A'a wallahi, ga yaya Barkin ɗana, shi ya dace da ya zama sarki aka ba wa Lamido. Don haka yaya Barkindo ne sabon sarki. Ana addu'ar bakwai za a naɗa sabon sarkin masarautar. Masarauta ba za ta zauna haka nan babu sarki ko da na riƙon ƙwarya ba ne." "To babu damuwa, za mu duba maganar kamuji," in ji Waziri. "Allah ya taya wanda za a ba wa riƙo," in ji Gidaɗo. Sannan ya wuce ya magana cikin rashin nuna damuwa. Da mugun kallo Waziri ya bi bayansa, sai kuma ya ji daɗi a ran shi, ashe haka Gidaɗo yake ma bai da duhun kai bai sani ba, ashe haka yake ba kamar Lamiɗa ba. A'a, ya fasa kashe shi, zai zama masa kaska, wato raɓu mai jini kenan. A ɗaura Yarima Yazidu kawai, shi sai ya zama Galadiman Barkindo, shi kuma yana nan a matsayin shi na waziri. Wato Gidaɗo ya zama Galadiman Barkindo kenan. Don haka ya nufi wurin sarkin gida da jikin shi babu sauƙi sai na Allah. "To yanzu dai mulki zai dawo hannunmu. Gidaɗo ya ce baya son mulki, sai mu naɗa sabon sarki. Kun ga Barkindo shi ne ya dace ya zama sarki. Kai amma me yasa yake da sauƙi haka? Ba kamar wancan fusataccen ɗan uwan nasa ba," in ji Ciroma. "Eh, ai shi wannan halin baffa na ya ɗauko, shi kuma wannan halin ubansa ya ɗauko. Kaga dole halayyarsa ta zama mabambanta. Sarkin gida, bari na rage maka kaifin tafiya, da na lura ba za ka kai labari ba." "A'a Zakariya, na yi komai domin ka yi min alkawarin zama sarkin fada, don Allah kar ka kashe ni."
Kai, ku saka shi a cikin buhun algarara, ku jefa shi cikin ruwa, idan ya rayu mu ma cin amanar mu zai yi kamar yadda muka ci amanar na baya. Haka suka danna shi cikin buhun algararar, suka fita da shi bakin kogi, aka watsa shi a ruwa, aka bar shi a wurin. Suna barin wurin Allah ya kawo wani masunci, ya ga abu yana motsi a cikin buhu, shine ya faɗa ruwan ya ciro abin suka haura sama. Buɗe buhun ya yi, ya ga mutum a ciki yana nishin neman ceton rayuwarsa. Da sauri ya ja da baya, shi ko ganin ya shaƙi iskar duniya ya sa ya buɗe idanunsa a hankali. Sarkin gida kallon wanda yake kan shi yayi, Lamiɗa ne, jini yake zuba a jikin shi. Fashewa ya da kuka ya ce, "Don Allah ka yi min rai, zan faɗa maka gaskiya." Bawan Allah, lafiya? Kallon gefe da gefe ya yi kafin ya fashe da kuka ya ce, "Na ci amanar waɗanda suka yarda da ni, waɗanda na yi aiki da su, sun jefa ni cikin ruwa. Mai sarki Lamiɗa ya yi mani? Lallai kai ɗin kufar wuta ne, kai butuli ne, don haka gara na tura ka cikin ruwan ko Allah zai kankare maka zunubanka." "A'a, don Allah ka bar ni na rayu, zan fitar da gaskiya, zan maka jinya domin gaskiya ta rayu. Ko da mutuwa za ka yi." Ya ce, "Na amince da hakan." A can gidan sarautar kuwa, Anum sai da aka haɗa mata da masu magani, amma can haka kawai zuman nan suka cika gidan, wanda ya sanadin watsewar mutane a cikin ɗakin. Cikin ɗakin shiga ya yi tare da nufar ƙofar, tsoron hakan ya sa kowa ya kasa tunkarar ɗakin. Lulluɓe ta suka yi har na wani lokaci kafin suka tashi abinsu suka bar ɗakin. Jinin da ake ƙoƙarin tsayarwa ne ya tsaya cak, sai dai bata san waye a kanta ba, tana dai kwance ne ga tana. Ɗaya a cikin zuma ne ya tsaya cak har sun tafi, ya juyo da gudu ya dawo, bata tsaya ko ina ba sai cikin hancin Bingel. Faɗuwa ta tana ihu, babu wanda ya ga shigar shi, balle a ce an ga wani abu ya faru da ita. Ƙarshe Mandiya ɗaukar ta suka yi aka kai ta ɓangarenta. Hauka take yi tuburan haikan, Haima ta kasa sakewa, a hankali ta gudu ta koma gidansu. Zama ta tana kuka a gaban mahaifiyarta da take cikin wani irin hali. "Umma, me yasa Abba yayi haka? Me yasa Abba ya cutar da zuciyarsa wadda ya yarda da shi? Umma, me yasa muka bari aka cutar da bayin Allah waɗanda basu ji ba basu gani ba? Umma, wallahi ba zan iya kallon zuri'ar Husaini ba. Ba zan iya zama a wurinsu ba. Me yasa? Saboda ke ma ki zama 'yar sarki, ki yi ɗagawa irin wadda masu mulki suke yi, irin ta jinin sarauta." "Ba shi nake buƙata ba Abba, kwanciyar hankali nake buƙata, wadda na rasa shi har abada ba zan taɓa samun hakan ba." Miƙewa ta yi tana ƙoƙarin barin gidan. Ta ce, "Ka zata Allah zai ƙyale ka ne? To ka tsumayi abin da zai dawo maka, mai kyau ko marar kyau. A lokacin da aka ƙyanƙyashi wasu, wasu ake ƙara zubawa. Ka yi tunanin tsira da rayuwarka tun bai yi tunanin samun wani ba. Ke baki san halin mijinki ba, ai rago ne, na daɗe da sanin hakan." Ya faɗa yana dariya. Cikin ƙunar rai ta ce, "Tabbas rago ne a zahiri, amma dukkansu ƙwayar ɗigon jininsu barandami ne, ka yi nazari, shi ma bagobiri ne." Ta yi dariya kafin ta ci gaba da cewa, "Da alamu ka rasa ɗan jagorarka, amma kar ka yi tunanin al'amarin zai tafi a haka. Idan ka yi wannan hasashen lallai za ka shiga uku, irin shiga ukun da ba za ka taɓa iya fita ba." Masu sauraro, bar mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.